Shawara guda biyu ne.
Na'am.
Shawaran ɗan ta'adda, jami'an tsaron Najeriya sun san dajin da suke zama, sun san duk wani daji a Najeriya, an san da shi. Mai anguwanni da sarakuna sun san 'yan ta'addan nan, duk wani dajin da suke zama sun sani. Ya kamata a dinga zuwa daji ne ana samun su. Ba wai a jira sai sun zo gari sun kashe mutane, wace gari a kawo sojoji a aji maka. Na biyu, duk wani ɗan ta'addan da aka kama ya ce ya tuba, ni bai yadda da tubansu ba. Ya kamata duk wanda ya yi ta'addanci an kama shi ya ce ya tuba, a ni bai tuba a wurin. Yanda ya kashe mutane haka shi ma a kashe shi haka.
Sabida na baya kenan.
Eh, duk wanda aka ma haka, masu tsoro daga cikinsu za su daina. Amma ɗan ta'adda ya yi ta'addanci shekara 2, shekara 3, shekara 4 ya dawo. Waɗansu ma da ya kama su ma ba za a kai su kotu ba. Ƙungiyan suna da kuɗi, za su yi abin baya a je a sako su, a ce ba shi ya yi laifin ba.
To a ɓangaren kuma tsaro fa, a ɓangaren tsaro na jami'an tsaro, wani mataki kake ganin a hakan da ake tafiya, wani mataki kake ganin ya kamata su ma su bi don ganin cewa an magance wannan matsala? Duk da ka yi maganan kamar a wannan abin da ya faru a jihar Borno, inda aka kashe babban jami'in soja, wato Laftanar Kanar kenan, Brigadier Janar kai. Wani duk da ka ce kamar akwai yiwuwar mai bada sirrinsu na musamman ga 'yan ta'adda, me kake ganin wani dabaru ya kamata su sojojin su yi amfani da shi wajen samun sauƙi wajen kashe-kashen nan da ake musu?
Sojojin nan abu biyu ya kamata su yi. Duk wanda ka bashi alhakin riƙe bindigan nan ya je kauye ya tabbata zaman lafiya wannan kauye, to ya yi aiki tsakanin shi da Allah. Manyan nan yaran suna tsoro su faɗa asali me ke faruwa. Su kuma suna samun makudan kuɗaɗe a hannun gwamnati. In an samu tsaron nan, kaga kuɗin nan za a daina ba su. Kuma ƙananan sojojin su ake kashewa. A ce soja na cikin sansanin sojoji da amotan na soja, a ce an shigo har gurin an kashe shi. Kaga duk wanda suka yi wannan abun za su iya kashe gaba ɗaya Maiduguri a kwana 2 kenan. Ya kamata a hukunta shugaban sojoji da ministan tsaron ma ya kasa. Ya zo ya yi ma mutanen Najeriya bayani me ke faruwa a cikin sojoji. Shi soja ne, ko nan ya ritaya daga soja kuma an ba shi ministan tsaro.